أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من شرف الله الصلاة بالصلاة عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، صلاة تدور معه وآله أينما داروا، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومنكري فضائلهم وقتلتهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine ci gaban karatun wannan littafi na 50 darsan fil akhlaq, wanda shine zama na 14, wanda littafi ne da Sheikh Abbas Al-Qummi rahmatullahi ta'ala alaihi ya wallafa shi domin yi mana bayanin wasu ɗabi'u waɗanda yake wajibinmu ne mu siffantu da su a matsayinmu na musulmi, domin su ne saƙon musulunci, da kuma nisantar kishiyoyinsu, domin miyagun ɗabi'u ne a hankali da ɗabi'a da al'ada ta mutane. Wanda mun kwana a darasi na 42, yanzu mun isa darasi na 43, a darsu thalith wal arba'un, darasi na 43, wanda wannan darasi ne da zai yi magana akan afatul lisan, wato ainihin illar harshe ko illolin harshe, illolin da suke tattare da harshe ko cututtukan da suke tattare da harshe, da irin musibin da harshen mutum yake jawo masa idan bai kiyaye shi ba. Duk abubuwan da suka gabata na daga wato miyagun sufofi da muka yi bayani a kansu, tun da kama daga irin su ƙarya da irin su giba, cin naman mutane, da irin su buhutani, mutum ya yi wa wani kuce ko ya ƙirƙira masa abin da bai faɗa ba ya danganta masa, ko ya masa sharri ko sukhriya ko wato ainihin izgilanci ko jayayya da gaddama da wato ainihin zancen wato kalamul fuzul, abin da ake ce masa shishigi. Duk waɗannan abubuwan gabaki ɗaya miyagun sufofin nan galibi da aka ambata harshe ne ke jawo su. In mutum bai tsarkake harshensa ba, na farko ala mataki na farko ya tsarkake zuciyarsa da kuma wato ainihin harshensa. Matuƙar mutum bai tsarkake harshensa ba, bai kiyaye bakinsa ba, to ainihin waɗannan sufofin ne suke biyo baya. Shi sa ya kawo wannan darasi na 43 bayan ya ambaci waɗancan sifofi, domin ya bana bayanin asalin waɗancan wato miyagun sifofi. Afatul lisan, ma'ana wannan darasi ne da zai magana akan wato illolin harshe. Yake cewa la yakhfa alayka anna kathiran min al-afati kal-ghibati wal-buhtani wal-kadhibi was-sukhriyati wal-jidali wal-mira'i wal-mizah wa kalam al-fuduli wal-fuhshi wa ghayriha إنما هي من آفات اللسان ومفاسده. لا يخفى عليك، yake cewa bai buya gare ka ba, anna kathiran min al-afati, mafi yawa daga wato ainihin musibobi da illoli da muka ambata, kalghiba, kamar cin naman mutane, wal buhtan, da kuma yi wa mutane kage da yi musu sharri, wal kadhibi, da ƙarya, was sukhriyati, da izgili wa mutane da raina su, wal jidali, da kuma jayayya, wal mira, da gaddama, wal mizah, da kuma wato wasan banza ko kuma ainihin kakaci da yake wuce gona da iri, wa kalamil fuduli, da wato shishigi. Al-fudul shine shishigi, wal kalamil fudul, da zance na shishigi, faɗi ba a tambaye ka ba, da kuma wato alfahshi wal fuhshi, da kuma alfahsha, zantuka na banza, miyagun zantuka da ba a son jin su, wa ghairiha, da wani waɗannan, inna ma hiya min afatin lisan, yake cewa duk waɗannan larurori ne ko kuma illoli ne da harshe yake jawo su, wa mafasidihi, da kuma ɓarnace-ɓarnace wanda duk harshe ne yake jawo waɗannan abubuwan. Mafi yawan abin da mutum yake jawo wa kansa na musibu daga harshe ne. Wa yasulu lil insani min adrari hadha al-udwi akthar bi kathirin min ghairihi, yake cewa mafi yawanci na abin da yake isa zuwa ga mutum min adrarin, na cututtuka, hadha al-udhu, yake cewa wannan wato ainihin gaban ne. Wa yasulu lil insani, yana isa ga mutum, min adrarin, na daga cututtuka, hadha al-udhi, wannan gaba wato harshe, Akthara bi kathirin min ghairi, fiye da sauran gabbai da mutum yake sabo da su ko yake aikata miyagun abubuwa da su. Mafi yawancin abubuwan da mutum yake aikata na barna ko yake jawo kansa na musiba, da harshe yake jawo kansa. Harshen mutum shi yake kai shi ga musibu da yawa. Yake cewa wa huwa khairu alatin yastakhdimuha ash-shaytanu liyudilla bihi bani al-insan. Wa huwa khairu alatin, yake cewa kuma shi harshe shine khairu alatin, wato mafi sauƙin wato ala, mafi sauƙin hanya. A larabci in an ce ala, duk abin da aka ce mai ala, abin da ake amfani da shi wato don isa da cimma wani abu, abin da ake amfani da shi don yin wani abu, shi ake cewa ala a larabci. Alƙalami na rubutu sunan shi alatul kitaba. Wayar kira sunanta menene? Alatul ittisal. Haka duk sauran abubuwan, duk wani abu da za ka yi amfani da shi, ko wuka a ce mata ala ce menene ta yanka, alatul qata. Ko wato takobi kan sakali a ce menene? Alatul qital, misali abin yaƙi ne. Duk wani abubuwa da ake amfani, duk wani abu da za ka yi amfani da shi ka cimma wani abu, sunan shi ala. Shi yasa ake raba ilmai kashi biyu, a ce al'ulumul aliyya da kuma al'ulumul zatiyya ko ghairul aliyya. Duk wani ilmi da ake amfani da shi dan kanshi, ake karanta wannan ilmin dan kan kansa, to sunan shi al-ilm azzati ko ilm ghair ali. Duk kuma ilmin da ake karanta shi saboda a koyi wani ilmi, a cimma wani abu, sunan shi al-ilmul ali. Shi sa mafi yawan ilmai ulum aliyya ake ce musu. Duk wani ilmi da za ka karanta shi, ilmin za ga galibi ana karanta ilmai ne dan wani abu, ba dan su kan kansu mutum ya iya ilman ba. Mutum yana karanta yare ne, yaren turanci ko yaren larabci, ba dan ya iya larabci kawai ba, a'a, saboda ya fahimci alqur'ani, ya fahimci sunna. Haka duk wani ilmin likitanci, mutum yana koyi ilmin likitanci ba dan ya iya likitanci ba, a'a, dan mutum ya zama likita, ya ringa magance cututtuka. To duk wani abu da zaka yi saboda wani amfani da shi saboda ka cimma wani abu, shi ake cewa ala. To shi yasa ya siffanta harshe da ala, ya ce wa huwa khairu alatin, yake cewa shine mafi sauƙin wato hanya, yastakhdimu ash-shaytanu, da shaytan yake amfani da ita, li yudilla bihi banil insan, saboda ya amfani da harshe dan batar da dan adam. Wa kullu man yutliqu al-inana li lisanihi, duk mutumin da yake sakin ragama, al'anan, duk wanda yake sakin ragama ga harshensa, ya saki ragamar rayuwarsa ga harshensa, fa inna shaytanahu, babu shakka shaydaninsa, yadhhabu bihi ila wadil hilaki, shaydan zai ja shi ya kai shi zuwa ga wato gangare ko kuma kwari na halaka. Mutum zai harshensa ne zai gangara da shi wajen ya halakar da shi. Haithul khudlani wal azabil alim, inda zai kai shi ga guri da zai kai shi ga azaba da taɓewa, wal azabil alim, da kuma wato azaba mai raɗaɗi. Wannan shine munin, wato mafi ƙarancin munin abin da harshe yake jawo mutum. To yanzu kuma zai kawo mana hadisai da suka yi bayani akan mutum ya kiyaye harshensa saboda illolin da harshe yake jawowa. Ruya an asdaqin nasi hadithan Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, yake cewa an ruwaito daga mafi gaskiyar mutane a zance, Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata da dawwama a gare shi. Annahu su'ila an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mafi menene abin da yake shiga, mafi abin da mutum yake zai yi ya shigar da shi aljanna, mafi girman abin da yake shigar da mutane aljanna. Faqal, sai manzo Allah ya ce taqwallahi wa husnul khuluq. Wato ainihin abin da yake mafi girman abin da yake shigar da mutane zuwa ga aljanna shine tsoron Allah subhanahu wata'ala da kyakkyawar ɗabi'a. Waɗannan abubuwan su ne manyan abubuwan da za su shigar da mutum zuwa ga aljanna. Wasu ila an akthari ma yudkhilu nasi annara, sannan aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama menene mafi girman abin da yake shigar da mutane wuta? Menene yake shigar da mutane wuta? Qala al ajwafani, sai ce menene? Alfamu wal farju. Aka tambayi manzo Allah menene mafi girma abin da yake jawo mutum ya fada wuta, sai manzo Allah yake cewa al ajwafani, Wato koguna biyu, abubuwa masu zurfi. Duk abin da ake al-ajwaf a larabci, an ce ajwaf, abin da yake da zurfi shi ake cewa menene? Ajwaf. Wannan abin da cikinsa yake da zurfi kamar kogo. To al-ajwafani, in an ce al-ajwafani, me ake nufi? Alfamu wal farju, bakin mutum da kuma farjin mutum. Bakin mutum shine shahidin maganar mu, harshe shine yake cikin baki, domin baki, a cikin baki abin da yake jawo mutum bala'i shine harshe. To abin da annabi yake nufi da al-ajwafani, alfamu kinaya ne ga baki, wal farju da kuma farji. Farji yana ɗaya daga cikin menene? Abubuwan da suke shigar da mutum zuwa ga wuta. Domin galibi duk rikice-rikicen da ake yi a duniya saboda menene? Saboda wato ainihin mutum yana yi ne saboda ya tara abin duniya, saboda ya ci, ya kai cikinsa, ya aure, abin da su ne dai abubuwan da ake yi. Isa a ya ce alfamu baki, da kuma alfarju da kuma wato farji, su ne al'ajwafani. Domin farji shi yake jawo mutum in bai kiyaye ba, ya jawo ya kai shi zuwa ga menene? Zuwa ga zina, zuwa ga luwaɗi, zuwa ga maɗigo. Allah Ubangiji ya kiyashe mu da waɗannan miyagun ayyukan. Isa a cikin suratul mu'minun, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi wato ainihin siffanta muminai, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi siffanta muminai yana cewa walladhina li furujihim hafizun. Daga cikin sifofin da ya ba Allah ya ba da muminai da ya ce qad aflahal mu'minun, qad aflahal mu'minun, da Allah ya ce babu shakka lallai muminai sun rabauta. To daga cikin sifofin muminan sai ya ce walladhina hum li furujihim hafizun. Wato muminai su ne waɗanda suka kasance suna masu kiyaye, su ne waɗanda suke kiyaye harashensu, farjinsu. Da haka shi yasa manzo Allah hadisin ne, wannan aya tana ƙarfafa wannan hadisin da manzo Allah ya ce al-ajwafani al-famu wal farj. Wa ruwiya anhu sallallahu alaihi wa alihi aidan. Haka na rawaito daga manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara dawwama da tabbata a gare shi a wani hadisi, manzo Allah da yana faɗa illa harshe, manzo Allah yake cewa man wuqiya sharra qabqabatin wa dhabdhabatin wa laqlaqatin faqad wuqi. Manzo Allah ce duk wanda aka kare shi, aka tsare shi daga sharrin qabqaba da dhabdhaba da kuma laqlaqa, to babu shakka an kare shi. Menene waɗannan abubuwan guda uku da manzo Allah ya ce duk wanda aka tsare shi daga su an ba shi kariya a duniya, ta rayuwarsa ta duniya, sai dai tsaya ba Allah? Su ne alqabqaba wa dhabdhaba wa laqlaqa. Menene ma'ana alqabqaba? Sheikh Abbas zai mana bayani, yake cewa wal qabqabatu lil batn, wato ita qabqaba ana nufin ciki, hambuda kenan. Qabqaba hamburin duk abin da mutum ya samu ya hambuda wa cikinsa, cin haram kenan. Ciki shi yake ja mutum ya ci haram. Wa zabzabati lil farj, zabzaba kamar gargada ko motsi da abin da suke tunzura mutum. To sai ce abin da manzo Allah yake nufi da azzabzaba shine farji. Cikin dai hadisin can da ya ce al ajwafani al famu wal farj, farji. Wal laqlaqa, shi kuma laqlaqa kamar wato ainihin shine al lisan, lil lisan. Manzo Allah yana nufin harshe. Al laqlaqa shine zuba, mutum ya ta zuba kamar ƴaƴan kanya, ba burki a bakinsa, ya ta surutu, faɗi ba a tambaye ka ba, shine laqlaqa. Mutum ya ta magana, shi ake cewa laqlaqa. To waɗannan abubuwan uku manzo Allah yake cewa duk wanda aka kare shi daga waɗannan, ya zama baya kai cikin sa haram, baya kai farjin sa ga haram, ba kuma ya sakin bakin sa babu lissafi, to manzo Allah ya ce an kiyaye shi kenan a rayuwar duniyar nan. Kuma waɗannan su ne galibin abin da suke halakar da mutum. Duk wata rigima tana juyawa akan waɗannan abubuwan ne. Warwaya an Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq alaihi assalam, an karɓo daga al-Imam Ja'far dan Muhammad al-Baqir, tsira da amincin Allah ya ƙara dawwama a gare su, su bihin qauluhu, faɗin al-Imam Sadiq: ma min yawmin illa wa kullu udhwin min a'dha'il jasadi yukaffiru al-lisana yaqulu nashattuka Allah an nu'adhiba fik. Yake cewa babu wata rana, ma min yawmin, babu wani wuni, illa face wannan wunin idan ya fito, illa wa kullu udhwin, face kowace gaba, min a'dha'il jasad, daga cikin gaɓoɓin jiki, yukaffiru lisana, wannan gaba za ta ringa wato risinawa harshe. Takfir a nan ba daga ana kafirtawa ba ne, a'a, da ana kaffara ma'ana risinawa da kankan da kai, tana magiya kowace gaba, kowane wuni kowace gaba tana yukaffiru lisana, tana kankan da kai da risinawa harshe. Yaqul, wannan gaba za ta ringa cewa da harshe: nashattuka Allah, muna gama ka da Allah, muna haɗa ka da Allah. Wannan gaba tana magiya.
Tana munashada, shine magiya da haɗawa ga Allah cewa menene? An nu'adhiba fik aw an nu'adhaba fik, muna roƙonka don Allah harshe ka taimaka mana, in za a azabtar da mu duk wani bala'i da zai zo ya zo ta kanka sai a azabtar da kai, ya zama ta kanka za a azabtar da mu. Ma'ana wannan hadisin yana nuna mana harshe shi yake jawo duk mutum duk wata musiba da bala'i in bai kiyaye harshensa ba. Shi yake jawo ai mutum azaba, ai wa duk gaɓoɓin mutum azaba. Shi yasa gaɓoɓin su a wannan hadisin gaɓoɓin suke risinawa harshe, suna haɗa shi da Allah, ya zama shi zai jawo duk wani bala'i ba su ba. Wa fil khabar, haka na a cikin wani hadisin, ma min sabahin, babu wadda safiya da za ta waye, wani gari da zai waye, illa wa takallama al'adha'ul lisana, face gaɓoɓin mutum sun yi magana da harshe, fataqul, sai gaɓoɓin nan su ce in istaqamta istaqamna, idan har ka daidaita ka bi miƙaƙƙiyar hanya, mu ma za mu bi miƙaƙƙiyar hanya. Gaɓoɓi su za su dinga gaya mutum idan ka miƙe ka bi hanya totar madaidaiciya, to mu ma ihdinas siratal mustaqim ne. Wa in wajajta wajajna, haka ne in wajajta, ya kai harshe idan ka waske, wijaj shine waskewa da karkacewa, wajadna, to mu ma sai mu waske mu kauce hanya. Maimakon mutum ya amfani da harshensa ya yi zaman lafiya da mutane, ya faɗa da mutane ta hanyar cacan baki, cacan baki me za ta dawo faɗa, faɗa me za jawo a amfani da gaɓoɓi a faɗa. To su wannan gaɓoɓin su ne suke cewa harshe inda baka je ka tsokano wani ba ko kun yi faɗa da wani da ka zauna da lafiya, to mu ai da mun zauna lafiya mun bi miƙaƙƙiyar hanya. Haka inda kuma ya bi kyakkyawa hanya, to su ma gaɓoɓin nan ba za su bi mummunan hanya ba, su je su aikata mummunan laifi. Na'am, inna akthar al-mihan, yake cewa lallai mafi yawan musibu ad-dunyawiyya na gidan duniya, wal mafasida, haka nan mafi yawan wato ainihin barnace-barnace addiniya waɗanda suke na addini, tansha'u min al-lisan, suna farawa ne da somowa min al-lisani, daga harshe. Harshe shi yake jawo mutane mafi yawan musibin duniya, harshen su ne yake jawo musu. Isa wani hadisi manzo Allah ya ce kuffa alayka hadha, ya riƙe harshen sa, manzo Allah ya ce ka kiyayi wannan. Manzo Allah ya ce ka kiyayi wannan, ya kama harshen sa ya nuna shi. Haka nan al-mafasid diniya, haka nan mafi yawan barnace barnacen addini harshen mutum ne. Duk wani cece kuce da jayayya da fadace fadace da komai harshen mutum ne. Za ga akan harshe ne dai galibi da harshe ake yi duk wani faɗace-faɗace da sunan addini da tsokane-tsokane da faɗi ba a tambaye ka ba da surutai marasa amfani, da harshe ne yake yi a al'amuran duniya da al'amuran wato ainihin addini. To, tamka an ce ya Shaikhan al-Abbas, ya Sheikh Abbas, yanzu ka kawo mana matsala, ka mana bayanin illa harshe, to menene mafita, menene magani? Sai a Sheikh Abbas ya ce, to magani shine kishiyar surutu da faɗi ba a tambaye ka ba da zuwa. Kamar yadda ko a ina muna faɗa, duk sifofin da muka kawo mun ce kowace sifa kishiyarta, in sifa a baso ce to maganin wannan nisanta, in sifa a baƙi ce kamar zalunci ko ƙarya ko giba, maganin wato ko kuma hanyar da zaka kauce wa faɗa wannan sifa shine kai riko da kishiyarta, shine kai riko da gaskiya, kai riko da adalci, ka kame bakinka. To yanzu ma da ya kawo mana wannan sifa ta wato ainihin harshe, illa harshe, to menene maganin illa harshe? Shine ka dabaibaye shi, kai shiru kawai. Tamkar dabba ce, in ba an aka sake ta za ta je ta yi barna, in ku aka ɗaure ta shikenan sai a zauna lafiya. Tamkar dabba ce mai cizo ko mai barna, aka sa mata takunkumi shikenan an yi maganinta, in aka buɗe shi kuma sai ta yi ta barna. To shi sa ce menene wa dawa'u jami'i afatil lisani as-samtu, maganin dukkanin illolin harshe da musibin da harshe yake jawowa, as-samtu shine kurum, shiru. Fa innahu, lallai domin shi shiru, zinatul alimi wa sitrul jahil, shi shiru ado ne na masani. Malami zaka same shi mai yawan shiru ne, adam wato ainihin malami shine shiru. Ba a ce ko da yaushe malami ya shiru ba, in ya ga barna ko ba daidai ba ko kaza, zai wajibi ne magana. Domin hadisi ne zo cewa idan bid'a ta bayyana, idza zaharatul bid'a Idan bid'o'i suka bayyana, shi ko malami ya shiru, fa alayhi la'anatullahi wan nasu ajma'in. Allah ya tsine mai, mutane ma tsinuwa Allah da mutane da mala'iku, wan nasu wal mala'ikatu ajma'in. To shi kuma wasiturul jahil, bayan kuma ado sutur ado harshe, shiru shine ado na malami da masani. Shi kuma jahili menene suturarsa? Suturar jahili kai magana. Shikenan, in ya shiru, shirin nan ya suturce jahilin sa, ba zai magana balantana ma a san jahili ne. Amma daga sanda jahili ya buɗe baki, ko kuma daga sanda malami ya mai da surutu da maganganu a ko a ina, a inda bai kamata ba da inda ya kamata, to wannan duk ilminsa sai ya koma jahili. Shi kuma jahili duk sanda ya shiru, duk jahilcinsa shikenan yayi wa jahilcinsa sutura. Amma daga sanda jahili ya buɗe baki yake magana, to shikenan sai jahilcinsa ya bayyana. Isa da yawa mutane za ga mutum kamar mai hankali, amma yana buɗe baki ya magana, shikenan sai jahilcinsa ya bayyana. Sai ka ce kai dama wani haka yake, ana yanzu ya tona kansa asiri. Shine suturar jahili. Wa siturul jahili shine menene? As-samtu. Suturar jahili shine ya shiru. Ya zo a hadisi, law sakata al-jahilu makhtalafa an-nas, cewa menene? Da jahili zai yi shiru, to mutane da ba su yi saɓani ba. In jahili ya shiru, shikenan mutane sun zauna lafiya. Ruya an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah yake cewa durratun min durar hikimati, manzo Allah yake cewa ruya an Rasulillah durratun min durar hikimati, an rawaito wata lu'ulu'anya daga cikin lu'ulu'o'in zantukan manzan Allah, domin zantukan manzan Allah kyawun su ya zarce dukkanin wani kyawu, shi yasa ya siffanta su da durra, wato lu'alu'anya kalmomin manzan Allah. Wa hiya qawluhu, faɗin manzan Allah, man samata naja. Manzan Allah yake faɗa a hadisi yake cewa duk wanda ya shiru yayi kurum ya tsira. In kai shiru ka tsira, harshe ba zai ja ma bala'i ba, ba zai ja ma duk wani rikicin duniya ba, kuma ka sitirce kanka, ka yi wa kanka sitira. Wa mimma nuqila min wasaya Luqman libnihi, wa mimma nuqila, yana daga abin da aka cirato, min wasaya Luqman, na daga wasiyar Luqmanul Hakim, libnihi, ga ɗansa Luqman. Har sura ce ta Alqur'ani ta Luqman. An yi saɓani shin Luqman annabi ne ko kuma wani zababben bawan Allah ne. Almuhim, daga cikin hikimominsa da aka nakalto yana cewa, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, in kunta za'amta annal kalama min fidda, in dai kana tsammani da zaton cewa shi zance yin magana kamar wato ainihin fidda, kamar azurfa yake, fa inna sukuta min zahab, shi shiru to lallai babu shakka tamkar wato ainihin azurfa yake, shi shiru daga zinare yake. Idan kana tunanin yin magana ado ne gare ka, in kana yin tunanin yin magana tamkar daga azurfa ne, to shiru kuma shi ai tamkar ko kuma daga zinare ne, zinare ko ya fi azurfa daraja. To kaga sai mutum ya zaɓi abin da ya fi daraja, shine shiru. Wato komin daɗin magana, shiru ya fita. Waruya an Baqir al-Ulum Muhammad ibn Ali alayhi assalam, an karbo daga Baqir al-Ulum Muhammad dan Ali, al-Imam Muhammad Baqir dan Imam Ali Zain al-Abidin alayhi assalam, tsira da amincin Allah su ƙara dawwama da tabbata a gare su. Qauluhu, faɗin Imam Muhammad al-Baqir, innama shi'atuna al-khurs, innama shi'atuna al-khurs, kadai dai 'yan shi'a mu ana sanin su ne menene? Da yin kurum da shiru. Ɗabi'a ɗan shi'an mu yana daga ɗabi'ar shi'an mu yin shiru. Ɗan shi'an ba masu surutu ba ne, ba kan gado. Ɗan shi'an mu ba masu zuba ba ne kamar ƴaƴan kanya. Ɗan shi'an mu ba masu faɗi ba a tambaye ka ba ne ba. A'a, sifar ɗan shi'a shine shiru, domin shiru yana jawo mutum nutsuwa da kamun kai. Amma mutum ya cika surutu, to duk wani bala'i zai jawo kansa. A Sheikh Abbas yake cewa, azizi, ya kai wannan mai girma, usmut, kai shiru, kai kurum, mastada'at, matuƙar yadda zaka iya, kai shiru gwargwadon yinka. Waj'alhu adatak, ka sanya shiru ya zama al'adarka. Ko da yaushe ka zama mutum ne mai shiru, kar ka zama mutum mai hayaniya. Mutane ma sun fi son mutum mai shiru. In mutum ya cika wato shiru, zaka same shi da dattako da kamun kai. Wala taghfal an fawaidihi, kuma kar ka rafkana daga fa'idojin shiru. Shiru yana da fa'idoji masu tarin yawa. Wa alam, ka sani, annal jahila la yaskut, ka sani jahili shine wanda baya shiru. Jahili shine kullun cikin surutu, shine kullun ma'abocin laqlaqa, laqlaqatul lisan, to jahili ne. Kullum ba ta surutu, maganganu ba lissafi, ba kan gado, to jahili kenan.
A kafafen sadarwa za mu iya ɗaukar darasi. Kaga mutum ya cika hayaniya da tashin hankali, ba yau ya tsokano wannan, yau ya taɓo wancan, ya gashi nan mutane misalai da yawa, harshen su maganganu iri-iri da muke gani suna faruwa. Na'am, muna ƙara maimaitawa, shiru ya zama a mahallinsa, kan mutum ya ga ɓanna ya shiru ba daidai ba ne. Yanzu ana magana akan shiru, yawan surutu mara amfani. Mutum in zai yi magana da zai amfanar da mutane, jayyid, abu ne mai kyau. Mutum in zai magana da zai fa'idantar da kansa, abu ne mai kyau. Mutum in zai wa'azantar, zai faɗakar, zai jan hankali, ko zai faɗi alkhairi, to shikenan. Ƙa'ida ita ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Duk abin da ba alkhairi ba ne, duk abin da ba daidai ba ne, duk abin da ba sawaba ba ne, to kai shiru, shi ya fi alkhairi. Shi sa muka karanta a hadisi da ya gabata cewa idan mutum ya yi shiru, za a yi ta rubuta masa hasana, a yi ta rubuta mai lada ko kyakkyawa. Daga sanda ya magana kwa ɗayan biyu ne: ko dai ya magana ya faɗi sharri, sai a rubuta mai sharri da zunubi, in kuma ya faɗi alkhairi, sai a rubuta masa alkhairi. Da haka wannan shine a taƙaice abin da ya kawo mana a cikin wannan darasi. Sai ad-darsu rabi' wal arba'un, darasi na 44, hubbu riyasa. Hubbu riyasa, ana karanta ri'asa da kuma riyasa, wato son shugabanci da son girma, mutum ya zama shi ne a gaba, shi ake bi. Wannan yana ɗaya daga cikin musibu da fitinu da abubuwan da ake jarraba mutum da su, son girma. Kai shi ne ma mabuɗa da kuma makoma na dukkanin wato ainihin musibu. Mutum ya ji yana son girma. Haqiqatu riyasati taskhiru qulubin nasi. Haƙiƙanin shugabanci shine taskhiru qulubin nas, wato hore zukatan mu mutane, ya zama mutane suna bin ka, an hore maka zukatan mutane, ya zama suna bin ka, suna jin abin da kake faɗa, suna girmama ka. Wa tamalluku qulubihim, da kuma wato mallakan zukatansu. Wa huwa min al-muhlikat al-azima. Shi san girma yana daga wato ainihin a muhlikat, manya-manyan abubuwan da suke halaka mutane, al'azima, masu girma. Hatta shaidan abin da ya halakar da shi, aka ce wa Adamu sujjada, annabi Adam ko wa Adamu alaihi salam sujjada, ya ce a ina, yana ganin ai ba zai yiwu ba, shi an halicce shi daga wuta, shi kuma wannan an halicce shi daga yumɓu, ya taya za a yi masa sujjada? Faqad ruwiya an amirul mu'minin alayhi salam, an karbo daga Imam Ali alayhi tsira da amincin Allah su ƙara dawwama da tabbata a gare shi. Imam Ali alayhi salam yana cewa: ma ibani dharibani fi ghanamin qad tafarraqa ri'a'uha bi'adharri fi dinil muslimi min ri'asa. Ma ibani, Imam Ali alayhi salam ya ce wallahi ma ibani, lallai wato kyarkeci biyu, kyarkeci biyu, wanda Hausa suke cewa kura, kura zabo, kyarkeci biyu, ma ibani, kyarkeci biyu, zaribani, da suka kai hari, fi ghanamin, wato a cikin wani garke na tumaki, qad tafarraqa ri'a'uha, wannan garken da masu kiwon wato ainihin garken nan suka watse, suka dan ba su guri. Ri'a jam'i ne na ra'i. To wannan garken da na tumakin nan da ma'abocinsu suka dan gafala, suka dan kauce, suka ba su guri, bi adarri fi dinil muslim, irin cutar wadda kake tunanin lokacin da kuraye ko kuma kyarkeci biyu suka farwa wato ainihin garke na dabbobi, irin cutarwa da kake tunanin za su yi da ɓannar da za su yi, wannan ya taro ta gaba, wancan ya taro ta gaba, to cutar wannan bata kai bi adarri fi dinil muslim, bata kai irin cutar wadda ar-ra'asatu, shugabanci yake yi, fi dinil muslim, a cikin addinin musulmi ba. Ma'ana babu abin da yake hallaka mutum kamar san girma da san ya zama shugaba, da san ya zama shine jagora, ya zama shine ake girmama shi, ya zama shine a gaba. Wannan abin shine yake ainihin hallaka mutum, shi yake lalata. Zaka ga mutum ya cinye jaraba da yawa, amma da an zo matsala ta jagoranci, matsala ta shugabanci, matsala ta yaji ana girmama shi, ɗin da ɗabi'a ta ɗan adam ce yana so ya ga an sunkuya mai, an ce shine a gaba. To wannan ita ce babban musibar da ake yake cewa Imam Ali alayhi salam yake cewa musibar shugabanci ta fi musiba da ɓarnar da san shugabanci yake wa mutum a cikin addininsa, ta fi ɓarnar da kuraye biyu ko kuma kyarkeci biyu suke yi idan suka farwa wani garke da masu kula da garken suka kauce, makiyayan garken suka kauce wa garken, suka ba su guri, ko suka yi nisa da garken, ko suka watse wa garken.
Wala yakhfa ala kulli dhi shu'urin, yake cewa wato ba zai ɓuya a bisa dukkanin wani mutum ba mai ji, anna ri'asata, cewa duk mutumin da yake da shu'uri yake fahimta abubuwa, to bai ɓuya gare shi ba cewa annan ri'asata, cewa shugabanci, turisul mafasid al'azima, shugabanci yana gadar da manya-manyan barnace-barnace. Wa tuntijul khasa'ir ad-dunyawiyyata wal ukhrawiyya, kuma shugabanci yana gadawa da mutum wato al-khasa'ir ad-dunyawiyya, asarori na gidan duniya, khasa'ir jam'i na asara, wal ukhrawiyya da kuma asarori na lahira. Shugabanci saboda hisabin wanda ya hisabinsa zai girma. Fa inna arbaban ri'asati, babu shakka ma'abotan shugabanci waɗanda suke riƙe da mulki da jagorancin mutane, waljaha, da kuma wato ainihin wata alfarma a cikin mutane, hum hadafun da'imun lisihamil mu'anidina, su ne wato ainihin hadafi, manufa ko da yaushe, su ne mafuskanta na wato masu ko kuma kibbau na abokan rigima da abokan jayayya. Duk wanda yake da har yake gaba, aka ce shi ne gaba ko abocin wani girma ne ko jagoranci, to bai da zaman lafiya. Kullum abin hari ne shi, shine hadafun da'imun lisihamil ma'anidina, shi abin harin makiya ne a koda yaushe. Wannan kadai ya isa yana shi zaman lafiya. Wa hum fi khawfin mustamir, kuma koda yaushe suna cikin wato tsoro wanda yake mai ci gaba ko da yaushe. Duk wani mai mulki ne, mai jagoranci ne, mai kullum yana cikin tashin hankali, musamman in bai ba Allah ba, to shi abin wato hadafi ne, shi abin farmaki ne. Min wuqu'i dhilli, zaka sa dhulli, suna tsoron fadawa kaskanci, kar su rabu da mulkin nan. Wa dhahabil izzi, kar su rabu da wayarsu da jiniya da ake musu, ko kuma wato busa da kakaki in masu rawani ne, ko kuma duk wani abu da ake musu na ban girma, suna tsoron su rabu da shi. Kullum haka suke. Ya'ishuna fil awhami, suna rayuwa a cikin rudani da ruɗe-ruɗe, albatila, ɓatacciya. Ya za a yi su faɗaɗa mulkin su, ya za a yi wannan ƙarfin mulkin nasu ya dawwama. Bainal hajati ila al-khadimi, tsakanin wato buƙatuwa zuwa ga mai hidima, kullum ya za a musu hidima, ya za ya zama suna da masu hidima, masu take musu baya ne, masu rakiya. Wal gulami, da kuma yaro, shine wanda zai wato gulam, wanda zai ringa rakiya yana hidima. Wa bainal mu'amalat al khayaliyya, da kuma wato mu'amaloli, kullun tunanin su mu'amaloli al khayaliyya waɗanda suke na hasashe da ba su da waƙi'i, imagine kullun suke rayuwa a cikinsa. Ya za a iya mallaki kaza, ya za a iya zama shine kaza, ya za, kullun tunanin masu son jagoranci da son mulki haka suke. Kisa ba su da zaman lafiya, suna tsoron rabuwa da abubuwan nan da suke da su. Kisa suke iya aikata komai, kamar yadda aka jarrabu ƙasanmu, lil asaf, aka jarrabu ƙasanmu da miyagun masu son shugabanci, su aikata komai saboda shugabancinsu, su yi duk abin da suka ga dama saboda wanzuwar wannan jagorancin ko wannan shugabancin da suke so yana hannunsu, saboda su tara abin duniya, a yi musu jiniya, a yi musu busa, a yi musu ko duk abin da ake nema. Suna rayuwa ta wahami, su mallaki abin hawa, su mallaki jirgi ne, su mallaki kamfanoni ne da dukiyoyi. Kullum tunaninsu kenan. Shi ta ma tunanin su mallaki abin da ba zai yi a mallake shi ba. Shi tunanin mai wannan wato ainihin mai son shugabanci kenan, shine wanzuwa, kuma ya san ba zai wanzu ba. Talibun ri'asati yaqdi hayatahu fi tamalluqi wat tarhib, yake cewa kaga shi mutum wanda yake mai neman mai son shugabanci, yaqdi hayatahu, yana ƙarar da shekarunsa, fi tamalluqi, a cikin hankoro da kwaɗayi. Kullum cikin hankoro suke da kwaɗayi. Sun fi talaka wanda yake da ƙarancin abin hannu da miskini da bai da jin daɗin rayuwa hankoro wallahi, da kuma sun fi tamalluƙi, hankoro da kwaɗayi, wa tarhibi, da kuma wato fata na faɗaɗawa. Kullum ya za a su yawaita dukiyarsu. Wani ya tara abin da in zai shekara miliyan a duniya wannan abin ba zai ƙare ba, amma ya fi wanda bai da ko sisi hankoro na ya tara abin duniya. Wannan wace iriyar musiba ce? Wa yufni umrahu bin nifaq ala hadha wa dhaka, ya ƙarar da shekarunsa kuma wajen menene? Rufa-rufa da munafurci da rufa-rufa tsakanin wannan da wancan. Kullum rayuwar kenan. La yahna'u nawmuhu laylan, baccinsa baya daɗi da daddare, da ido ɗaya suke bacci.
Wanda yake talaka yake cikin bin Allah da kwanciyar hankali, wallahi ya fi su nutsuwa. Su sun tara abin da suka tara, amma menene? Da daddare kullun tunanin abin dukiya suke, da faɗaɗawa da tamalluƙi na ko hararo ko kwaɗayi na hankoro na tara abin duniya, kullun tunanin kenan. Wala yartahu wa yadma'innu fi nahari, da rana kuma da daddare ba bacci cikakke ko ba bacci mai daɗi, ko yana tsoron a zo a far masa, ko kuma yana tunanin me zai tara, ko kullun aikin su kenan, ko ya za a yi mai biyayya. Wala yartahu wa yadma'innu fi nahari, haka nan da ranarsa baya hutu, babu nutsuwa a tattare da shi, saboda da rana kuma an tafi nema, da safe an tafi nema, tun da aikin kenan. Lokacin bacci kuma ba zai iya bacci ba saboda yana tsoron ka a far masa, baya bacci mai daɗi. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki mai girma da buwaya yana faɗa kamar yadda ya zo a cikin suratul Qasas aya ta 83. Bismillahir rahmanir rahim. Tilka ad-darul akhiratu naj'aluha lil ladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah yana cewa tilka ad-darul akhiratu, cananka wancan gida na duniya na lahira da zai zo ya same ku, naj'aluha, mun sanya wannan gida na lahira, lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, shine zai zama wato ainihin jin daɗi da makoma da kuma wato ainihin wajen zama na waɗanda la yuriduna uluwan fil ardi, ba sa neman ɗaukaka da babakere a bayan ƙasa, wala fasada, kuma ba sa neman barna, ba barna bace, sai gyara ne a gaban su a bayan ƙasa. To shine zai zamanto cewa lahira za ta yi musu daɗi, za ta zama gidan zamansu. Wal aqibatu lil muttaqin, kuma kyakkyawan makoma ta tabbata ga waɗanda suke tsoron Allah subhanahu wata'ala, kuma suka bi shi ta yanda yake so a bi shi, suka yi masa biyayya da da'a. Waruya an rasulil Islami Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi qawlu, hakanan an ruwaito daga annabin musulunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah yana cewa man ahabba an yatamathala lahu rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa duk wanda yake so an yatamathala lahu rijal, duk wanda yake so wato mazaje mutane ya zama sun zo gabansa, sun sunkuya masa, sun bi shi qiyaman a tsaye, ya zama sun rankwafa masa. Manzo Allah ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanadawa kansa wato mazauni a gidan wuta, domin ya buɗe wa kansa wato ƙofa halaka, ya zama burinsa shi dai kawai ya jagoranci mutane, ya mulki mutane, ya zama ya samu dama akan mutane, a zo a dinga girmama shi, ya zama abin bautan mutane, ma'ana ya mai da kansa abin bautan mutane. Sai manzo Allah ce duk wanda yake da wannan tunani to ya tanadar wa kansa mazauni a gidan wuta. وروي عن أمير المؤمنين وسيد الوصيين علي بن أبي طالب عليه السلام، haka nan an rawaito daga Imam Ali alaihi salam kuma shugaban wasiyai dan Abi Talib, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare su, qauluhu, faɗin Imam Ali alaihi salam, afatul ulama'i hubbu ri'asa. Imam Ali alaihi salam yake cewa kaga illa da cutar da take zuwa ta halaka malamai, hubbu ri'asa, san shugabanci. Malami abin da yake halaka shi san shugabanci, sai hasada ta shiga, da kuma ga nan kuma sai inna lillahi. Wa riyasatu atabun, Imam Ali alayhi salam kuma wani hadisi yana cewa ar-riyasatu, jagoranci ko san shugabanci, atabun, halaka ne, san shugabanci halaka ne. Wa jaa fi zabur, haka nan ya zo a cikin littafin Zabura na Annabi Dawuda, laysat riyasatu ri'asatul mulki. Annabi Dauda a cikin wannan Zabura, laysat riyasatu ri'asatul mulki, shi jagoranci ko shugabanci ba shi bane shugabanci na mulki, wato shugabanci na haƙiƙa wanda yake tabbatacce ba shi bane shugabanci a ba mutum mulki ko ya jagoranci mutane ko ya hau kan wuyayen mutane ta ƙarfi da yaji, yake cewa nan ba shi ake cewa shugabanci ba a haƙiƙa. Innama riyasatu ri'asatul akhirah, Imam yake cewa wato jagoranci ko shugabanci na haƙiƙa abin nema shine shugabancin da mutum zai zama a lahira, ya zo a matsayin shugaba a lahira saboda aikin kirki da ya a duniya. Amma shugabanci irin na duniya halaka ne da musiba da tashin hankali. الدرس الخامس والأربعون، درسنا 45، الخمول والخفاء. الخمول والخفاء Al-khumul da ma'ana wato ɓuya da kuma al-khafa'u da keɓewa. Wannan darasin zai mana bayani kuma akan ɓuya da keɓewa daga cikin sifofin da ake so kuma mutum ya siffantu da su, kai zama ko da yaushe yana cikin mutane. In dai ba wata harka ta Allah bace za ta haɗa shi da mutane, to mutum ya zama mai baya-baya, ya zama yana da wani lokaci da zai keɓe, ya zama lokaci da zai janye jiki daga mutane, ya zama ya keɓantu ga Allah subhanahu wata'ala. Kai ya wuce gona da iri aka ya zama ba ruwansa da mutane. Wajibi ne mutum ya mu'amala da mutane, ya taimaka a gina al'ummar da yake rayuwa, wannan wajibi ne. Ba ko mutum ana so ya zama mai khumuli, ya zama kuma mai khafa. Su kansu mutane sai sun fi son mai wannan sifa, amma mutum ko da yaushe yana zuwa a zamani majalisa aka je za a gan shi, ko wani guri aka je za a gan shi, ko wani guri mutum yake yawan zama, to ya ringa zaɓa wa kansa wani lokaci da za a je gurin ba a gan shi ba. Sai zama ba shi da aiki sai zaman majalisa ko zaman wani guri. A in dai ba wata harka ta Allah za a yi da shi ba, to in an zo gurin a ga baya nan a neme shi. In aka gama baya nan a gurin, su kansu abokin zaman sa za su ringa wai kwa ina wane ya shiga wai. Amma in ya zama ko da yaushe ana ganin sa yana ta damun mutane, sai ya zama cewa mutane kwata kwata ma ba sa damuwa da shi, duk amfanin sa a cikin su. To shi sa ce menene al-khumul wal khafa'u min az-zuhdi. Babu shakka al-khumul, buya da kuma keɓewa, min az-zuhdi, yana daga cikin wato zuhudu, gudun duniya. Gudun duniya shine tsoron Allah subhanahu wata'ala da kuma kamewa da kasaba Allah subhanahu wata'ala da nisanta abubuwan da Allah ya haramta da kuma aikata abubuwan da Allah yake so. In mutum ya shagaltu da kansa, sai ya zama mai ɓuya da keɓewa a cikin mutane. Wa huwa min as-sifatil hasana. Babu shakka hakan yana daga cikin kyawawan sifofi ababen yabo. Lil muqarribin al mu'minin, ga mu'minai waɗanda suke al muqarrabin, makusanta Allah subhanahu wata'ala. Wa min alamati ahli aljanna, hakanan hakan yana daga cikin sifofin mutane waɗanda suke ‘yan aljanna. Wallahu yuhibbu sahibal hadhihi sifa, sahiba hadhihi sifati, bal yuthni alaihi. Allah madaukakin sarki yana son ma'abocin wannan sifa ta ɓuya da kuma keɓewa, saboda menene? Zai shagaltu da bauta Allah subhanahu wata'ala. Wallahu yuhibbu sahiba hadhihi sifa, Allah yana son ma'abocin wannan sifa, bal yuthni alaihi, Allah yana yabansa da yi masa kirari da jinjina masa. Ta yi anan wani ya ce, ah, to ai wannan tufka da warwara ce. A darasin da ya gabata akwai darasin daga cikin darussan da suka gabata, akwai darasin da aka yi akan al'ulfa, darasin da muka yi na cewa menene mutum ya zama daga cikin sifofinsa ya zama mai cuɗanya da mutane, shine al'ulfa da kuma sabo da mutane. Ana so mutum ya zama mai sabo da cuɗanya da mutane, ya gabata a darasin da muka yi. To ta yi wani ya ce, a to kuma yanzu ga wani darasi an kulla mai taken alkhumul, ya haka? Wani zai iya faɗa haka ya ce, to ya kuma yanzu an kulla wani darasi mai taken alkhumul wal khafa? Dukka babu tufka da warwara a ciki, kuma babu karo. Ana son mutum ya zamanto mai sabo da mutane, mai cuɗanya da mutane. Duk sanda zai cuɗanya da mutane, ya zamanto ya saba da su a cikin al'amarin Allah subhanahu wata'ala, ya zama a hanya ta Allah, lillahi dan Allah, lillahi billahi dan Allah. Mutum ya zamanto saboda Allah kuma akan hanya ta Allah, ai soyayya ta Allah, a cuɗanya domin Allah, a saba domin Allah. Amma kuma ba a ce menene mutum ya zama ya wuce gona da iri a cikin wannan cuɗanya ba. Shi wannan darasin yana so kuma mutum ya zamanto shi kuma mai keɓewa da ɓuya da shagaltuwa da bauta Allah subhanahu wata'ala. Da haka babu karo tsakanin waɗannan abubuwan. Da haka mutum ya zamanto in zai sadu da mutane, in zai cuɗanya da mutane, in zai yi sabo da mutane, ya zama zai yi sabo da su ne dan Allah subhanahu wata'ala, a cikin al'amarin Allah subhanahu wata'ala, lillahi fillahi ilallahi. Haka in zai keɓe, ya zama ya keɓe, ya nisanta ga barin mutane saboda Allah, saboda kuma menene? Hanya Allah, Allah subhanahu wata'ala. Da haka babu karo tsakanin waɗannan darussa guda biyu, tsakanin darasi na 45 da muke bayani yanzu da kuma darasi na 30. Babu karo tsakanin waɗannan darussa. Yake cewa ruwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi qawluhu, An rawaito faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, innal yasira min ar-riya'i shirkun. Babu shakka al-yasir, wani ɗan kaɗan na daga riya, mutum ya dinga abubuwa saboda mutane, ganin idan mutane, shi ake cewa riya, shirkun, shirka ne. Kamar yadda ya zo a wani hadisi cewa ar-riya'u shirkun, ar-riya'u shirkun khafi, cewa riya boyayyar shirka ce. Duk mai yin riya dan mutane su ga shirka yake yi, ko da ba shirka ba ce wadda aka sani, amma shirkun khafi, ƙone aikin mutum yake, lalata shi. Za mu zo mu yi bayanin darasin riya, shine darasi na 46. Wa inna Allah yuhibbul atqiya al akhfiya. Allah subhanahu wata'ala lallai yana son bayi waɗanda suke al atqiya, masu tsananin tsoronsa, masu nisanta abin da ya haramta da kuma ƙoƙarin aikata abin da ya umarni da shi. Al akhfiya shine shahidin magana mu, masu ɓuya, masu keɓewa, kai su zama mutane ne ko da yaushe a cikin mutane, ba su da aiki sai hada-hada a cikin al'amuran da bai kamata ma a gansa a wannan gurin ba. Alladhina idza ghabu lam yuftaqadu, waɗanda idan suka ɓuya, suka faku, ba za a yi ta neman su ba, saboda ma ba su yi shaƙuwa da mutane, shaƙuwa ta harka da sha'anin duniya, shaƙuwar da za a dinga neman su ba. Wa idza hadaru lam yu'rafu, idan kuma suna nan ba za ma a san su ba. Bayan Allah ne su, amma ba ma wanda ya san su. Za su zo guri a ta mu'amala da su, amma ba wanda ya san manya manyan bayan Allah ne, ila ma sai sun bar duniya. Qulubuhum masabihul huda, zukatansu cike suke da imani, tamkar masabihu, sun zamanto saboda imani da da'a da bin Allah sun zamanto fitulu na shirya. Yanjuna min kulli ghabra'in muzlima, kuma suna tsira daga dukkanin wata fitina da wata babban musiba idan ta taso. Allah subhanahu wataala yana son waɗannan bayi, imanin su ya kai ba ma a san su ba, su boyayyu ne saboda khafa'u da khumuli. Wa ruya na amirul mu'minin Ali alaihi salam, an ruwaito daga Imam Ali, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, yana cewa qauluhu, faɗin sa, kathratul ma'arifi mihna. Imam Ali alayhi salam yake cewa yawan sane-sane jarrabawa ce da musiba ga mutum, in bai kiyaye ba sai ya halaka. Ma'ana in aka sanar da mutum, in sane-sane ko da ma'anan sane-sane na ilimi, mutum ya san abubuwa, to jarrabawa ce gare shi da musiba. Ko kuma sane-sane ya sano a cikin mutane, to aka tara masa mutane, shi ma an jarraba, domin da yawa mabiya ko mutane ne za su halaka shi in bai an kare ba. Wa kathratu khalaqatin nasi fitna. Haka nan mafi yawan khalaqa, wato mutum ya zamanto ya cakuɗu da mutane, shi kuma fitina ne. Fitina shine jarraba. Abinda ake cewa fitina wato shine jarrabawa, gwaji. Shi sa ko zinare da ake haƙowa, ake tono shi daga wannan ƙasa, a sa shi, a wanke shi, a niƙa shi, a fyace shi, a gyara shi, wannan ake cewa fitina da Larabci, wato a gyara shi. To shi ma mutum ana mai fitina. An ce mutum ya faɗa fitina ma, to ya faɗa wata musiba da wahalhalu waɗanda za a jarraba shi a ga imaninsa zai tsallake ko ba zai tsallake ba. Isa can Allah yake cewa ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane za su yi tsammanin cewa sun yi imani, su ce sun yi imani kurum a ƙyale su, su ce mun yi imani sai a ƙyale su kara zube, wa hum la yuftanun, ba za a fitince su ba, a jarrabe su kenan, fitina kenan, ba zai yi ba. Haka nan a hadisi Imam Ali alayhi salam yana cewa tabazzal wala tashtahir, ka bayar, ka ciyar, ka aikata kyakkyawa, amma kakka nemi shuhura. Wala tarfa shakhsaka lituzkara bi ilmin. Haka nan kar ka daga wato kanka, ka ji kai wani ne, ko ka ringa jin ka kai saboda menene a ambace ka kana da ilimi. Waskut wasmut taslam. Imam Ali alayhi salam yake cewa kai shiru, kai kurum, taslam, sai ka tsira. Ka kiyaye harshenka, amma haka bai kai ka ga halaka. In kai shiru, kai kurum, sai ka tsira. To in kai haka, yake cewa tusurral abrara wa tughidhil fujjar. Yake cewa in ka aikata haka sai ka zamanto ka farantawa zaɓaɓɓun bayan Allah na gari, ka zamanto mutum mai shiru, ba mai neman suna ba, mai ɗaga kai ba, ba mai wato ainihin jiji da kai ba, ko a ce ai yana da ilimi ko yana da kaza. To Imam Ali alayhi salam yake cewa sai ka zama abin ƙauna da so a wajen zababbun bayan Allah, tun daga annabawa ka zama abin so a wajen Allah da mala'iku da annabawa da a'imma alaihimus salam. Kuma da wannan zaka bakantawa wato fajiran mutane. Waruya an al-imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam, haka nan an rawaito daga Imam Ja'far as-Sadiq, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a hadisi yake cewa in qadartum alla tu'rafu faf'alu. Duk dai yana mana bayani a cikin wato menene al-khumul wal khafa, wato buya da kuma kebewa. Imam Ja'far Sadiq yake cewa in qadirtum alla tu'rafu faf'alu, ku yi in dai za ku iya to ku yi iyayen ku dan kar a san ku, ku buya, ku zama masu buya ne, ku ba ne shuhura, neman shuhura da cakuduwa da mutane a cikin al'amura marasa amfani ba. Wa ma alayka in lam yuthna alayka nasu, kuma kar ka damu, inji Imam Ja'far Sadiq, in dai mutane dan wai mutane ba su yabe ka ba ko sun girmama ka. Wa ma alayka an takuna mazmuman inda nasi, ya zamanto cewa kar ka damu dan ka zamanto mazmuman, abin zargi da suka a wajen mutane. Idza kunta inda Allah mahmuda, matuƙar dai ka zamanto abin yabo a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana a koda yaushe mutum ya ƙoƙarin ya zamanto cewa ya dora wa kansa, ya sa wa kansa cewa shi kar ya damu da suka da zargi na mutane, matuƙar dai ya yi ƙoƙari ya zamanto cewa akan tafarkin neman samun yabon Allah subhanahu wata'ala yake. Ma'ana duk yadda mutane za su ɓata ka, duk yadda mutane za su zalunce ka, duk yadda mutane za su cutar da kai, duk yadda mutane za su zarge ka, duk abin da za su faɗa mutane su faɗa a kanka, matuƙar dai ka zama yardajje, abin so kuma abin yabo a wajen Allah subhanahu wata'ala. Domin ridan nasi ghayatul la tudrak, yardan mutane wani abu ne da mutum ba zai taɓa samu ba. In dai kana neman yardan mutane kana cikin wahala. Ka yi ƙoƙari a koda yaushe ka zamanto yadda Allah ita ce a gabanka. Ka yi kawai in dai kana kan tafarki wanda yake na daidai, to shikenan. Domin mutane Allah da ya yi su ma baya iya musu. To ta yaya za ka yi ɓata lokaci kanka lokaci wajen ka ganin sun yabe ka? Hanyar gaskiya ko kai kaɗai ne ka bi ta daidai, ko kai kaɗai ne akan daidan nan ka yi shi. Zagi da suka da cin zarafi da cin mutunci na mutane kai watsi da shi, domin menene? Mutane ba a iya musu. Na'am, yake cewa ayu ni'matin akbaru min an ya'rifa al-insan rabbah wa yaqni'u bi qalilin min ad-dunya wa la ya'rifu ahad. Yake cewa Sheikh Abbas yake cewa to wace iriyan ni'ima ce, mamaki da girman ni'iman nan da mutum zai zamanto cewa ya san ubangijinsa, ko ubangijinsa ya san shi, ko ya san ubangijinsa kuma yana da ƙana'a da yarda da ɗan kaɗan, bi qalilin min ad-dunya, ɗan kaɗan na abin duniya, bai damu da ya zama ya tara abin duniya ba. Wala ya'rifu wa ahad. Bayan haka kuma sai ya zamanto bayan samun yarda Allah da kusanci da Ubangiji da gudun abin duniya, kuma ya zama ba wanda ya san shi, shikenan ya zauna ya huta. Isa bayan Allah menene suke cikin rayuwa ta jin daɗi da nishaɗi, ba ma a sanin su. Wani sai ya zo ya rayuwarsa bawan Allah ne, ba wanda ya san shi. Idza janna alaihi al-lailu abada Allah wa raqada fi amnin wa raha. In dare sai zai ya bauta wa Allah gwargwadon iko, sannan kuma raqada yana ya bacci fi amnin wa raha, cikin aminci da kuma hutu, shikenan. Wa idza aqbala alaihi an-naharu tawajjaha ila amalihi. Idan kuma gari ya waye, rana wuni ya zo, tawajjaha ila amali, sai ya fuskanci aikin sai aikin da yake gabansa, likasbi luqamihi aw liqmati halal, domin ya tsorurci ko ya nemo loma ta halal. Mutum ya zaɓa kansa wannan rayuwar ya huta har abada, ba ruwan shi da mutane. Da daddare bauta wa Allah ya abin da zai yi, in a gida ne yake zaune shi da iyalinsa, ba ruwan shi da wani zaman majalisa ko zaman maki marasa amfani da wasu mu'amaloli na banza, ko ya ta cuɗanya da mutane, cuɗanya da ba za ta haifar mai da komai sai musiba ba. In kuma rana ta yi da wuni, ya tafi ya je nemi abincinsa ya dawo wajen iyalinsa, shikenan. Wannan rayuwar babu rayuwar da ya kai ta daɗi. Lihada nara jumlatan min uzama ad-din. To gashi nan ma zai ba da misali, yake cewa shi yasa sau da yawa muke ganin manya manya daga ma'abuta girma a cikin addini, wasalafa salih, da kuma magabata na gari, urifu arafu qadra kanzil wahdati, Suka san wato ainihin girman wato abin da yake cikin daɗi na keɓancewa. Fajalasu fi zawiyatin minan nisyan, sai suka samu wani guri, wani ɗan loko daga cikin lokon mantuwa, inda za a manta da su, ba za a san da su ba. Wa aghlaqu babal khawdi ma al khalq, sannan kuma ya zamanto cewa suka toshe wato babal khawdi ma al khalq, duk wani abu da zai kutsa da su a cikin halitta suka rufe. Wa fatahu babal qurbi min al khaliq, sannan ya zamanto cewa suka buɗe ƙofar kusanci min al khaliq da ubangijin halitta. Wa zahidu an sima'i taqdiri wal ihtirami wal jahi dunyawi, sai zamanto kuma suka zamanto sun nisanci a sauraron girmamawa, wal ihtirami da kuma taqdiri, girmamawa, ban girma a kammama su, wal jahi da neman wato wuri da fada a wajen mutane a cikin gidan duniya da samun matsayi na gidan duniya. Wato wannan maganganun da Sheikh Abbas yake yi, waƙi'ar kamar yana magana da kansa ne. Babu shakka yana ɗaya daga cikin wato irin waɗannan mutane waɗanda suka zamanto zaɓaɓɓu, sai bayan ba su aka san su. Duk waɗannan sifofin da yake faɗa, ina ji tamkar da kansa ma yake, ba wai yana nufin kansa ba ne, amma mu ya bayyana mana mu yana ɗaya daga cikin waɗannan bayin Allah da suka kasance da waɗannan sifofi. Domin akwai kissa shahararriya ta wannan littafin nashi, Mafatihul Jinan ne ko Manazilul Akhirah, da shi da mahaifinsa. Ana masa gori tare da shi ya rubuta wannan littafin ya shahara littafin nan har mahaifinsa, lokacin mahaifinsa yana ce mana masa faɗa, yana halartar wani karatu da ake karantar da wani littafi, yake cewa ina ma za ka zama haka, kana cewa kaza da kaza, tare da cewa shi ya rubuta littafin, amma bai ce babansa ai ni na rubuta, yana neman suna da sauransu ba. Ya yi mai addu'a ne shikenan. Mahaifinsa shi ko yana zuwa yana sauraron karatun wannan littafin. To amma bai san ɗansa ne ma abocin littafin ba, shi wannan da muke karanta wannan littafin na Sheikh Abbas ma abocin Mafatihul Jinan. To ya kasance daga cikin zababbun bayin Allah, malamai waɗanda suka hidimta wa addini. Waɗannan sifofin shi yasa nace yadda ka san kansa yake siffantawa. Yake cewa al-failasuf Sa'di Shirazi qal, yana yawan kawo wato waƙoƙin Shirazi, Sa'adi Shirazi mai hikima ne da waƙoƙin hikima, yake cewa da maganganu na hikima. To shi wannan alfailasuf Sa'adi Shirazi yana faɗa, ƙala ya ce, qila li ahadi dhawil albab, an tambayi wani ma'abocin hankali ko ma'abocin wato hikima, lam nasma' bi ushaqin lishamsi ala ar-raghm min husniha al-jali. An tambayi wani mutum aka ce wai me yasa ba ma jin cewa wasu mutane suna kiran kansu wato masoya rana, suna son rana, tare da cewa ala ragmi min husni haljali, tare da cewa rana tana da kyawu, waɗanda kyawun rana a bayyane yake, da amfanin rana ga mutane a bayyane yake, amma yake cewa wai me yasa, aka tambayi wannan mai hikima aka ce wai me yasa ba a sa mutane suke cewa su suna son rana? Faqala, sai ya ce la'annaha tura kulla yawm, yake cewa saboda rana ana ganin ta ko da yaushe, illa fi shita'i, face a lokacin huturu, lokacin sanyi, fa hiya mahjubatun wa mahbuba. A wannan lokacin ne kaɗai rana mutane suke tsananin mararinta da kuma buƙatarta. Amma lokacin wato bazara da zafi da sauransu, rana mutane ba ko ta ita ba ta yi, mutum zai daɗe ma bai ko lura da ita bai ba, saboda ko da yaushe tana fitowa, ana ganin ta, ana ganin ta. Amma lokacin sanyi hammarari, mahbuba wa marghuba, mahjuba an katange ta, sai zama mahbuba, sai zama to kowa yana santa. Ma'ana wannan magana abin da yake so ya nuna mana fa'idar mutum ya zamanto mai janye jiki da kuma wato ainihin ɓuya da kuma fakewa da kuma wato keɓewa, ya zama ko kai ya zama ko da yaushe yana shiga cikin mutane ya damu mutane, sai su zama ma ba sa damuwa da shi, kamar yadda ba su damu da rana ba sai a lokacin da ake katange ta, lokacin hunturu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin waɗanda suke siffantuwa da waɗannan kyawawan sifofi da muke karantawa, ko mu nisanci waɗannan munanan sifofi da ake mana bayanin su, domin wannan shine haƙiƙanin saƙon musulunci. Za mu dakata a nan sai a darasi na 46 a riya, cikin bayanin riya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.